Samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu ayda sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil nafsati liqawmin ya'lamun. Barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka wacce ta daidai da Alhamis, wato da fatan kowa muna cikin ƙoshin lafiya. Muna ci gaba da kamo karatuka, karatun tafiyar taurari, karatun falakiya, karatun tafiyar taurari wanda zai amfani jama'a. Wato muna ci gaba da karatu akan tafiyar ɗali'i, yaya mutum zai gane lokacin da idan an haife shi, idan an haifi mutum, yaya mutum rayuwarsa za ta kasance cikin ƙudurar Allah, yaya za ta kasance? Idan baka san naka ba, ka ajiye, saboda akwai yara nan gaba, ka san yaronka ina ne za ka ɗora shi. Wannan bayani mun yi shi ba karatu ɗaya ba, Allah ne ya san adadin karatun da muka yi. Ka gane yaya adadin wani lokaci ne daga shekara kaza zuwa shekara kaza, yaya yaronka zai zama, mace ko namiji, ina za ka mata ka tura shi, aikin likita ko aikin gwamnati ko sana'a hannu ko kuma abin da ya shafi a wato ainihin a wata sana'a ko karantarwa ko wani ilimi na zane ko na koyarwa ko kuma wani abu haka, ina ya kamata ka sa shi. To muna ci gaba da karatu. A yau za mu kawo, za mu gwada wani abu, mu ce za mu gwada wata tasawira, za mu zuba taurari, mu ce a nan gidan in an haifi mutum kaza yana gidan kaza, a ce taurarin gabaki ɗayansu, tun da dama wani lokacin za ka iya ganin taurari a gida ɗaya guda biyu, Zuhal da Mushtari za ka iya ganin su a gida ɗaya. Wani lokacin za ka iya ganin Zuhal, Mushtari, Murika a gida ɗaya. Wani lokacin za ka iya ganin taurari guda huɗu a gida ɗaya. Wani lokacin taurari guda biyar a gida ɗaya. Wani lokacin taurari guda shida a gida ɗaya. Wani lokacin taurarin bakwai ma duka za a gansu a gida ɗaya. Saboda shi abin inna Allah ya tsara ƙa'idarsa, a shi tauraro ba wannan layin za mu ɗauko ba, amma girman burji, burji ya fi komai girma. Duniyan mu gabaki ɗaya, duniyan mu a dunkule ta, a dunkule ta, duniyan mu a dunkule ta, a cusa inda za a haɗa duniyar mu da duniya da inda rana take, wato wasu kilo, wasu abu, wasu adadi ne guda 100 da yan kai ko da tara ko da shida ne yanayin duniyar mu in za a cusa ta a cikin a wani rana. To ita kuma wannan rana ɗin kaga dai babba ce. To ita kuma in aka saka ta a cikin burji, wannan burji himul sauri da za'unin nan, in aka saka rana a wannan gidan bai fi ɗan wani ɗan waje ba ne, taurarin guda bakwai ɗin suna iya shiga cikin burji ɗaya ba tare da ya cika ba, ko rabi bai shiga ba. To shi ma burjin akwai wanne ya fi shi girma, haka haka haka. Za mu zo nauyin burjai da nauyin taurari da nauyin duniyoyi, wanne ne ya fi girma da kaza, wannan layin ma za mu zo mu ɗauko shin Allah da. Amma a taƙaice ne za ka iya ganin taurari guda biyu a gida ɗaya, uku a gida ɗaya, waye a gida ɗaya, kuma za ka iya ganin su kowanne gidansa da wannan daban-daban. Za ka iya ganin Zuhal a gidan ɗaya, Mushari a gidan biyu, Murika a gidan uku, waye a gidan huɗu, haka haka har je gidan bakwai. To yau za mu ɗan ba da tasawira, za mu zana kamar Zuhal, a ce a cikin lokacin da aka haifi yaronka sai kaga tauraron Zuhal yana gidan ɗaya. Wannan shine tauraron Zuhal yana gidan ɗaya. Sai kaga Mushtari a gidan biyu, sai kaga Mushtari a gidan biyu, sai kaga Murika a gidan uku, sai kaga Shamsu rana a gidan huɗu, sai kaga Wadari a wato Zuhara a gidan, sai kaga Zuhara a gidan biyar, zuwa Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, sai kaga Zuhara ita ma a gidan biyar misali, sai kaga Murika a sun wa Udarit a gidan shidda. Sai kaga wata a gidan bakwai. A ce lokacin da aka haifi yaranka sai kaga taurarin nan kowanne misali, sai kaga ɗaya a gidan ɗaya, biyu a gidan haka haka, ka gansu kowanne gidajensu daga gidan ɗaya zuwa gidan bakwai. To misalin wannan zabi abubuwan da muka ɗauko na karatun taurari, idan kaga tauraro ɗaya a gidan ɗaya, wane rana a gidan ɗaya, rana a gidan biyu da kaza, haka zai kasance. To amma za mu yi misali ne, wannan misali za mu yi a ce ya mutum ne aka haife shi a irin wannan lokacin ya zai kasance. A ce tauraronsa, a ce lokacin Himli ne yake ɗali'i ko ma wa yake ɗali'i, a ce dai Zuhal a gidan ɗaya yake a lokacin, Mushtari a gidan biyu, Murika a gidan uku, Shamsu a gidan huɗu, Zuhara a gidan biyar, Udara a gidan shida, Kamar a gidan bakwai, ya mutum zai kasance a irin wannan yanayin in haifi mutum? To shine muka fitar da wasu wato tasawira tun daga shekaru na farko-farko har ya kai lokacin da ya samu ƙalubale, har ya kai shekarun aure, har ya kai kuma zuwa wani lokaci ya girma. To wannan tasawirar a ko ina za ka iya ganin babu tauraro a gidan ɗaya, za ka iya ganin wani a gidan 10, wani a gidan. To misali muka yi a wannan bayanin dai, idan wani an haife shi a irin wannan, to ga bayani ya ɗaya ji, ya ji bagas, ya samu sauƙi a cikin abubuwan da ke tafiya. Idan an haifi mutum, kaga Zuhal a gidan ɗaya, Mushtari a gidan biyu, waye waye a gidan ku har zuwa gidan bakwai. Wato zuwan Zuhal a gidan farko shi zai nuna ce mutum yana da zai rayuwarsa a cikin nutsuwa. Tauraron da ya zo gidan farko amma a farko farkon rayuwarka shine zai zama shugaba a rayuwarka. Ma'ana Zuhal zai shiga cikin tasirin rayuwarka a ko ina zai shiga ciki ya ba da gudunmawa. Me aikin Zuhal? Mutum zai zama mutum mai nutsuwa, mai kwanciya hankali, rashin son a damuwa, mutum mai jinkiri, yana koya mutum haƙuri da juriya. Mutum zai zama mai haƙuri a saboda Zuhal yana gidan ɗaya. Mutum zai zama mai tarin haƙuri, mai juriya, mai bi abubuwa a sannu-sannu, mai jinkiri akan komai a rayuwarsa. Komai sai mai jinkiri, komai zai zo mai da jinkiri. Sakamakon Zuhal ya zo gidan ɗaya, wannan bawan Allah zai kasance haka. Idan kaga Mushtari kuma a gidan biyu, shi kuma ya zai kasance? Kamar Mushtari a gidan biyu, shi kuma ya zai kasance? Idan aka yi mutum kaga Zuhal a gidan ɗaya, Mushtari a gidan biyu, ya zai kasance? Shi kuma magana Mushtari yana magana akan kuɗi ne nan. Yana magana akan mutum zai yi kuɗi, arziki, albarka. Mutum zai samu kuɗi, arziki ta hanyar ilimi ko ta hanyar kasuwanci ko kuma ta wani abu da zai amfani al'umma. Shi Mushtari in ka gan shi a gidan biyu, to mutum zai yi kasuwanci ta hanyar abin da zai shafi al'umma. Misali kamar ilimi ba ka kaɗai zai amfana ba, a likitanci ba ka kaɗai zai amfana ba, kasuwanci ba kaɗai zai amfana ba, aikin gwamnati ba kaɗai zai amfana ba. Mutum zai yi abubuwa na kasuwanci na irin wannan hanyar ilimi. In ka ga Murika kuma sai ka ganta a gidan uku lokacin da aka haifi mutum, sai ka ga Murika a gidan uku, ita kuma za ta kasance? Mutum zai zama mai jarumta akan abin da ya sa gaba na komai da komai, amma mutum za a same shi mai yawan faɗa da 'yan uwansa ko kuma mai yawan rikici da maƙofatansa a gida ko a wajen kasuwanci ko a mai rayuwarsa za ta kasance mai yawan irin wannan. Mace ce ko namiji ne, mutum zai kasance mai, in mace ce za ta kasance mai yawan faɗa da kishiya, mai yawan hayaniya da 'yan uwan miji da 'yan uwanta da kaza da kaza su kasance haka. In ka lokacin sai ka ga rana ita kuma ta sauka a gidan huɗu, wato mutum zai kasance a mai tarin farin jini tun yana ƙanƙaraminsa. Zai zama mai farin jini da karɓuwa a wajen iyaye da kuma cikin duniya. Sunansa zai kasance ya yawo a duniya, amma daga wani lokacin zuwa wani lokacin za mu zo a wani lokacin ne wannan abin zai faru. Sunansa zai yawo a duniya. Idan kuɗi zai yi, a wa'inne shekarun ne? A biyo mu a baya za a ji wannan. In ƙalubale ne, wani lokacin ne? Shi ma za a zo lokacin. Sannan kaga Zuhara a gidan biyar lokacin da aka haifi mutum, sai kaga Zuhara a gidan biyar. Abin da mutum zai kasance farin jini, shi ma yana magana akan farin jini wajen yan uwa. To wani lokacin ne? Shi ma a biyo mu. Sannan yana iya zama mai fasaha wajen kiɗe-kiɗe, wajen waƙe-waƙe, wajen farin jini wajen 'yan mata, wajen kiɗe-kiɗe, wajen waƙe-waƙe. Zai samu soyayya ta farin jini a wajen mutane, zai samu soyayya wajen 'yan mata. To a wani lokacin ne? Shi ma a biyo mu za a ji labari da izinin Allah. Sannan sai idan ka ga Zuhal a wato sai mu je gidan shidda, a ce Udarid he ya sauka a gidan shidda lokacin da aka haifi mutum. Wato mutum zai kasance mai haƙuri, mai wato mutum zai kasance mai tunani, mutum yana kasance mai saurin tunani, zai kasance mai ƙalubale ɓangaren ƙwaƙwalwa, yana saurin warware matsaloli ƙanƙanin lokaci in aka haifi mutum a wannan lokacin. Mutum yana iya zama rashin lafiyarsa ciwon kai ce, yana yawan rashin lafiya, yana yawan rashin lafiya da yawan tashin hankali na ɓangaren ƙwaƙwalwa, shi ma wannan zai kasance haka. Sannan kaga wata a gidan bakwai lokacin shi kuma a tunda wata ya zo gidan bakwai, Zuhal yana gidan ɗaya, to shi kuma me mutum zai kasance? Mutum yana kasance arzikinsa ko kuma buɗin kasu ko kuma samun kuɗinsa yana tattare da aure ko kuma abokiyar zama ko kuma a samun kwanciyar hankalinsa ya yi kasuwanci da wani, su haɗa kasuwanci. In mace ce ba za ta samu nutsuwa ba har sai lokacin da ta yi aure, kuma za ta samu miji nagari in Allah da ko da ko maya ne dai za a samu miji nagari. Idan muka duba wasu abubuwa, mutum zai zama jarumi, Zai zama mai haƙuri saboda Zuhal yana gidan ɗaya. Mutum zai zama mai albarka a harkar kasuwancinsa da ya sa kuɗi saboda Mushtari yana gidan biyu. Mutum zai zama mai juriya, mai ƙarfin zuciya saboda Murika a gidan uku take. Amma fa wa'innan tasawirar ne yasa haka ya faru. Mutum zai zama mai mallakar kadarori, mai samun abubuwa kafaffu kadarori tun da rana tana gidan huɗu. Mutum zai zama mai soyayya da mutane saboda rana tana gidan Zuhara, Zuhara tana gidan biyar. Mutum zai zama mai ƙwarewa a cikin harkokin rayuwarsa saboda Uɗarid a gidan shida yake. Sannan mutum zai zama mai kasuwanci, a samun aboki na gari a ɓangaren kasuwanci ko kuma samun mace aboki arziki saboda menene? Wata a gidan bakwai yake a wannan lokacin. To, idan muka duba wasu abubuwa, mun ce akwai ilimi, akwai aiki, akwai aure, akwai lafiya, akwai kuɗi. To wa'annan a wane lokacin ake sa rai za su zo ko kuma yaya za su kasance? A taƙaice, saboda Uɗarid a gidan shidda yake, in muka dube shi, Uɗarid saboda yana gidan shida, abin zai kasance nuna mutum zai zama mai yawan bincike, mai yawan jarumta akan ilimin addini kuma, amma zai iya samun tsangwama ko kuma jinkirin karatu. Shi ma a wani lokacin ne za a samu jinkirin karatu? Za a biyo mu. Zai fi dacewa da karatu akan ilimin kimiyya ko kuma rubuce-rubuce. Idan ɗanka kaga Uɗarid a gidan shidda yake, to lallai ka sa ɓangaren abin da ya shafi kimiyya, ilimin kimiyya da fasaha, amma ba zai fuskanci ƙalubale. Amma a wani lokacin za mu zo mu faɗa. Sannan a wannan ɓangaren ilimi kenan. Sai mu zo kan aiki, aikin gwamnati ko aikin menene. Murika a gidan uku, rana tana gidan huɗu. Abin da ya sa haka zai kasance, mutum zai mai kuzari da nutsuwa a wajen aiki. Mushtari a gidan biyu yake, zai zama mai samun nasara akan duk abin da ya sa gaba. Sannan mutum zai zama mai koyan abubuwa wanda zai amfani al'umma, malanta ko shugabanci ko wani ilimin addini, haka haka zai kasance. Idan muka zo kan ɓangaren aure kuma, da aka ce mutum zai samu ƙalubale akan ɓangaren aure, to lallai mutum zai samu abokin aure ko kuma abokin kasuwanci. Idan mutum kaga wata a gidan bakwai, to ka kaddara a cikin abokan kasuwancinka za a samu masu amana, ko kuma a cikin abokanan aurenka, mun mace ce a cikin abokanan aurenta za a samu ƙalubale, amma kuma za a sami a wato aure mai amana insha Allahu. Sannan amma kuma matsalar auren zai iya zuwa wa mace da jinkiri ko kuma ya zuwa da namiji da jinkiri sakamakon Zuhal a gidan ɗaya yake. Mun ce Zuhal zai zo cikin kowane irin rayuwar ka, ya zo idan yi aiki a ciki. Sannan ɓangaren lafiya, za mu sake duba Uɗarid a gidan shida. Mutum zai fuskanci damuwa ta hanyar rashin kuzari akan wasu abubuwa, amma mutum zai zama mai ƙwarewa akan komai. Sannan wato amma kuma sabida wato Murika tana gidan uku, Uɗari yana gidan shida, wannan tafiyar da suka yi uku da shida, mutum zai ringa samun mafita a cikin rayuwarsa. Sannan idan muka dubi hanyar kuɗi, kuɗi kuma Mushtari a gidan biyu yake a lokacin aka ce yana nuna mutum zai samu kuɗi amma ta hanyar ilimi, kamar da ina muka faɗa, ko kasuwanci ko kuma aikin gwamnati. Amma Zuhal a gidan ɗaya, arzikinsa ba zai zo ba saboda menene? Sai ya yi haƙuri, sai ya yi jinkiri, sai ya yi kaza ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, sannan za a samu arziki. To za mu ɗan duba kaɗan daga cikin shekarun da ya kamata mutum ya tsaya ya lura sosai, saboda wasu abubuwa za su iya tunkararsa. Idan muka murɗa tasawirar ta gaba, za mu gano wasu shekaru a gaba. Abubuwa ne wannan ake murɗa su, za ka murɗa abin ka hango Zuhal lokacin da ya kai shekara kaza, lokacin da ya kaza. To a ƙa'ida ilimi, babban abin da zai fara samun ƙalubale a kansa shine nan ilimi. Ilimi da soyayya zai haɗa. Wannan bawan Allah dole kowaye, ko namiji ko mace, zai haɗa ilimi da soyayya a lokaci ɗaya, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ilimi, neman ilimi da kuma soyayya, faɗawa soyayya baya yiwuwa a haɗe, ko a yanzu ka haɗa ba zai ba, za a samu matsala, sai dai ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya. Daga shekara 20 zuwa 24, wannan mutumi a wannan lokaci, saboda Uɗarid yana gidan shida a lokacin ya kai wani yanayi, wato ilimi yana ba shi wahala. Amma kuma in an yi haƙuri za a samu nasara. Shine daga shekara 20 zuwa 24 zuwa haka ɗan gaba gaba haka.
Za a iya samun matsala. Sannan kuma hanyar kuɗi, ɓangaren da kuɗi zai zo masa, zai zo masa ne ma'ana lokacin da zai fara samun wani abin hannu, lokacin da mutum zai gane ina ma ya dosa, lokacin da mutum zai fara ajiye kuɗi. In haifi mutum wani tasawurai shine daga shekara 26 a zuwa shekara 36. A wayannan shekara 10 a nan ne mutum zai samu wani babban abu na ɓangaren abubuwa, saboda Mushtari a gidan biyu yake a lokacin, shi ne zai aiki, Mushtari ne zai aiki a wannan lokacin. Zai fara samun kuɗi, zai fara samun ayyuka ko sana'o'in da zai fara samun kuɗi daga shekara 25 zuwa da shida, ma'ana zuwa shekara 36 a wannan lokacin. Amma kuma lokacin da in ya fara sana'a ko ya fara abubuwa daga shekara 25, da zuciyarsa duk ba a nan take ba. Misali, in bai nemi ilimi ba kenan, in ya ce kasuwanci zai sa gaba, to za a yi ta bugawa ne kawai. Amma lokacin da ya kai shekara 25 zuwa 35, to a wannan lokacin daga shekara 25, a lokacin zai fara yin aiki tukuru ko sana'a ko wani abu. Zai fara ganin samun buɗi daga shekara 28 zuwa shekara 32. Lokacin Mushtari ya ƙara matsawa, ya yi zagaye aƙalla wajen so 20 da 'yan kai. To dole a wannan lokacin mutum zai samu buɗi na ɓangare, zai fara samun abin da ya fara dosa. Niyyar kasuwanci ko niyyar aikin gwamnati ko niyyar wani abu zai zo mai daga shekara 25. Amma ya fara cin gajiyar abin, ya fara samun abubuwa daga shekara 28 zuwa 32, lallai a lokacin zai fara mallaka wasu kadarori nashi har zuwa kuma abin da ya sama, insha Allahu. Sannan magana aure, wannan bawan Allah da aka haifa a nan lokacin, ko mace ko namiji, mace in mace ce, aurenta yana iya zuwa daga shekara 20 zuwa shekara 25. A wannan shekarun sun fi yin aure a wannan lokacin. Akwai wanda ake musu auren wuri, amma ba irin wa'annan ba ne ba. Idan namiji ne kuma, aurensa zai zo daga shekara 27 zuwa shekara 34 a wannan lokacin, saboda wata a gidan bakwai a lokacin ya yi zagaye, ya yi zagaye so aƙalla kusan ɗari nawa. A wannan lokacin dole zai haska gidan bakwai, lokacin zai samu aure a wannan lokacin. Amma mun ce lokacin da yake shekara 18 zuwa 19, daga lokacin da ya kai shekara 19 zai fara soyayya, zai fara neman ilimi, zai fara soyayya. Jama'a, wannan ba ilimin gaibu ba ne ba, ilimi ne ko kai in ka karanta zaka iya ganewa. Wannan lissafi ne, karatu ne, wannan ilimi ne, ilimin lissafi. Kaga dai ba a haifi mutum ba ma, amma ake ba da iya labarin sa. To ka rubuta in ɗanka irin wani tasawira yake, ka gani washin abin da ake faɗa zai tabbata ko ba zai tabbata ba cikin yadda Allah. Don Allah da lokacin duk wani aka haifa irin wannan tasawirar, zuwa lera gidan ɗaya, Mushtari a biyu, waye a har zuwa bakwai ɗin nan, to mutum tun yana ɗan shekara 19 zai faɗa soyayya, zai ta cin wahala ɓangaren soyayya, zai yi farin jini, amma kuma za a yi ta yaudararsa a soyayya. Zai ci wahala, zai ci wahala, zai so aure da wuri, amma saboda zuwa a gidan ɗaya ke, ba zai taɓa samun aure ba, zai ta cin wahala. Su ne masu dakon soyayya. Kaga mutum ya shekara 7, 8 suna soyayya da mace, daga baya wani kuma ya zo ya aure ta. To zai soyayya, zai soyayya, zai soyayya, ba zai taɓa samun soyayyarsa ta yi daidai ba lokacin aure ba, sai ya shekara 30, wato sai ya shekara akalla 28 da tara zuwa 34. A wannan lokacin ne yake yin aure a irin wannan. Amma tun daga shekara 19 har zuwa kusan shekara wannan 20 ɗin nan, a 20 da kaza da kaza da kaza ɗin nan, wato mutum yana samun ƙalubale ne a cikin rayuwarsa ta ɓangaren soyayya. Ga karatu ya ce zai haɗa, kuma ga soyayya. In dai haka ba za a samu ba, wannan za a samu matsala. Ko kuma ya faɗa aiki na gwamnati ko wani ilimi, ko ya zai haɗa da soyayya. Wato shi wannan da a taƙaice dole ya faɗa soyayya. In mace ce kuma, tana iya fuskantar ƙalubale a ɓangaren jinkirin aure, za a ɗan daɗe kafin a yi aure. Ba shi ba sihiri, wani abun ba sihiri ba ne jama'a, wani abun ba sihiri aka yi mace ba. Wasu ne kawai daga an baki ta hai'a ce ai aljanu ne suka aure ta. Wallahi wani lokacin kawai taurarin ne haka Allah ya halice su. Dole sai an bi hanyoyi na ɓangaren ayyuka na alheri, sadakoki, abubuwa na kusanci da Allah, sannan sai a iya samun aure cikin yadda Allah. Wannan mu je kan matsayi. Wannan bawan Allah zai samu matsayi daga shekara 35 zuwa shekara 48. A wannan lokaci, a wayannan shekarun, dole in Allah ya yarda, dole sai an bahi matsayi, ko kuma sai ya tara wani abu mallaka, sai ya mallaki wasu abubuwa, hankali zai zo masa, kadarori za su zo masa a wayannan lokuta. A wato lokacin tun da rana ita kuma ta yi zagaye akalla kusan so 40 da ko 30 da yan kai, to dole a wannan lokacin ta zagaya, ta zagaye, zai samu kuɗaɗe, zai fara mallaka hankali, zai fara mallakan matsayi, a sunansa zai je ma inna bai je ba. Sannan kuma idan ɗan kasuwa ne ko aikin gwamnati, to zai mallaki wasu kadarori na wasu kujeru Wasu abubuwa in mutum ya kai wa'annan shekarun Allah da. Sannan kuma akwai wani abu guda ɗaya, girma da taku. Wannan bawan Allah Zuhal zai shigo rayuwarsa ikane kane a lokacin da ya kai shekara 50 zuwa 66. Wa'annan shekarun 16 lokacin zai zama dattijo, zai zama babban mutum a unguwa. Ko da bai karatun addini ba, za a girmama shi, za a ce wannan bawan Allah magana ɗaya yake yi, saboda Zuhal ya zo rayuwarsa ya tasiri. Zuhal shi ake so ya je rayuwar mutum ya tasiri. Jama'a, Zuhal yana da tasiri in ya zo rayuwarka ikane kane daga shekarun farko har zuwa ka girma. Ba ƙaramin mutum a cikin wa'annan, amma sai dai zaka samun ƙalubale wajen jinkirin abubuwa. Zuhal in ya zo rayuwarka i tasiri, ƙarshen rayuwarka ko aure aka zo aka tambaya na baka, to yarinyar nan in mutuwa za ta yi ba za a canza wannan aka ba ba. Idan dai in ka ce baka so daga ɓangaren ka, amma wannan uban ba zai zama mai magana biyu, mai magana ɗaya ne. In ya ce ya baka abu ya baka, in a gida ya ce ba za a yi kaza ba, ba za a yi ba, sai dai in mutuwa za a mutu. Wannan mutumin dattijo ne a lokacin kuma ya tara yara, zai fara cin gajiyar abubuwansa daga shekara 50 zuwa 66. To daga nan kuma wa'annan mutane cikin yadda Allah, Allah ne ya san ranar mutuwa, amma daga lokacin taurarin duk wani abu da za su yi na haske sun yanke daga shekara 50 zuwa 66. Wannan kuma in kaga mutum ya ƙara gaba, in kaga mutum ya ƙara gaba, to wannan wata ƙudura ce ta Allah, amma mafi yawanci shekarun suna tsaya ne haka kuma sai kuma a koma inna aka fito biya ma Allah min haka laqanakum wa fiha nu'idukum min wannan tarata nukuri. Sannan akwai lokutan da mutum zai fuskanci ƙalubale, shine mutum yana shekarun tun daga shekara kaɗan ta shekara 7 haka zai fara samun ƙalubale, kaddara kaddara haka zuwa ko ya taso ba iyaye ko kuma ƙalubale na maraici ko na wani abu dai haka har zuwa shekara 20 ana samun ƙalubale a wannan lokacin. Wannan lokacin watakila maraici ko wata matsala zai sa ya ga ya faɗa soyayya, ya gani ko zai iya dacewa, ya ci wahala a soyayya, ya ci wahala, ko kuma ya ce zai shiga cikin karatu, karatun ma ya bayi ƙalubale, a canza makaranta daga wannan makaranta zuwa wannan makaranta, zai samu ƙalubale. Daga nan kuma shi dai a taƙaice wannan in muka taƙaice ƙarshen rayuwarsa ta fi farkonta kyau. Farkonta tun daga shekarun farko har zuwa shekara 20 da wajen bakwai ƙalubale ne zalla a ciki. Daga shekara 27 abin da ya kai sama, insha Allahu wannan shine rabin wato abubuwan da ake ci, za a samu abin da ake buƙata. Da haka wannan kaɗan daga ciki kenan. Sannan in an ga haka mutum, in an ga mutum wannan sai a dage da dafa'i da abubuwa ko Allah zai kawo sauƙin abin. Sannan mutum yana iya fuskantar ƙalubale nan ma haka na tangarɗa wasu abubuwa haka, ko rashin biyayya a wajen ƴaƴaye ko haka dai, ko a wajen ƴan uwa. Daga mutum ina shekara 40 zuwa 45, in ya ɗan samu ɗan wani abin hannu, to zai ga maƙiya da masoya kuma sun riga sun yawa a cikin rayuwarsa. Nan ma baya gane masoyi, baya gane maƙiyi, sai an girma an kai shekara wajen 60. To a nan lokacin kuma girma ya zo, hankali ya zo, wannan mutumin mutum ne mai natsuwa insha Allahu. Wannan tasawira kenan idan an haifi mutum, Zuhal yana gidan ɗaya, Mushtari a gidan biyu, Murika uku, Shamsu huɗu, Zuhara biyar, Udarin shida, Kamar bakwai. In haifi mutum saɓanin wayannan, to wani lissafin ne ba wannan ba. Inda za a haifi mutum Zuhara a gidan takwas, wa a gidan kaza, wannan ma wani lissafi ne haka. Da fatan za mu ci gaba ɗan tsuntsunto irin wayannan, muga kuma abin da Allah zai cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum.